Na je karɓar ruwa a wannan shagon na wajen Sarina, sai na ji ana "Allahu akubar, ku shiga, ku shiga."
To ai ni ban ma taɓa ganin 'yan Hizba ba ma ni in ba yau ba, in ba jiyan ba.
Kuma kina Kano?
Ni ba Kano ba ce.
Ni turaruka nake siyarwa, to shine sai ake gaya mu a wurin an buɗe sabon joint kuma da mutane sosai ana ciniki.
Jiya din zuwa na farko kenan wajen na ba na fita ni gaskiya. Ni na ga dai ana dai shaye shaye, ana shan shisha da sauransu, amma ni ina gefen gaban da ta ajiye.
Ina maganan kifi, muna shiga aka zo aka kama kani. Ban saya ba.
Ni security ne a wajen.
Su matan me haɗa ka da su?
Su matan dama ƙawaye na ne yawancinsu. Sukan siyar da abinci da a wannan gurin, to sai ta kasance ma sun daina siyar da abincin, sun koma siyar da kansu da kansu. Ka fahimta ne?
Ban gane ba.
Eh, a tsakaninmu da hukumar Hizba ai muna da kyakkyawan haɗin kai tare da su, da hukumar Hizba da kuma duk wata hukuma da take jihar Kano.
Wallahi ban taɓa sani Kano gari ne na masoya ba, na waliyai, sai jiya da aka fita operation.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, ga mu a shalkwatar hukumar Hizba ta jihar Kano, inda za mu kawo muku yadda kasancewa a simaman da suka yi a daren jiya, wanda aka yi wa lakabi da Operation Kauda Badala, inda hukumar ta kai simame wasu otal-otal da kuma wuraren shaƙatawa da dama da suke ƙwaryar birnin Kano. Sai ku biyo mu domin ganin yadda ta kasance.
Mun je mun sayi abinci, mun yi oda da mai Bolt, an ce ƙarfe 10 ba a daidaita ba. Sai ba sai ana yin Bolt ba, sai muka yi Bolt, sai muka ce mai Bolt ya jira mu, za mu yi oda abinci, za a kawo mana, za mu tafi. Mai Bolt ya buɗe ƙofar motar shi yana waya, mu kuma muna cikin mota. Kawai sai muka ga an zo an buɗe ƙofar motar da muke ciki. Mun ɗauka ma masu ƙwacen waya ne. Lafiya lafiya, muka ce student ne mu. Na nuna musu timetable ɗina, ina da exam yau, yanzu na losing exam ɗina. Sannan na nuna musu timetable, na nuna musu ID card ɗina, na nuna musu komai, amma duk da haka ba shi hana suka kama nan muka kwana ba.
A ina ne abin ya faru?
A nan titin Sultan Road.
Me sunan wajen?
La Sultana.
Dama kina zuwa wajen ne sayan abinci?
Eh, ina zuwa wajen sayan abinci.
To ki yanzu me ake zargin kin yi?
To ni ban sani ba. Ni dai an ga dai inda abin da na faɗa maka, wallahi haka shi ya faru, ko cikin wajen ba mu shiga ba.
Kin ce ke ɗaliba ce, ɗaliba a ina?
A na Federal College of Agriculture.
Amma ke yar asalin Kano ce?
Ni yar Plateau State ce, karatu nake a nan.
Yanzu a ina kike zaune a Kano?
Ina cikin hostel.
Sai kika fito?
Muka zo siyan abinci.
Yanzu yan uwanki sun san kina nan?
To sun anshi waya, kuma ni waya ta tun jiya ta mutu. Tun da nuna musu ID card ina da timetable ina na makaranta, na ce musu dan Allah su min afuwa saboda gobe ina da exam. Kuma ina losing, ina final year ɗina ne, kuma wannan shine final semester na. Idan na losing wannan paper, sai na dawo a kanta, na sake registration, na sake biya. Ya kamata idan aka duba mutum aka ga ba a same shi da wani kayan shaye-shaye ko kai wani kayan illa ba, a ringa ma mutane uzuri.
Amma wani irin abinci ne kika zo siya a nan wajen?
Jollof rice ne.
A ce ko duk hoto ga kin rasa jollof rice sai kin zo nan?
Kawai gurin da na saba siya.
Ni 'yar Badawa ce.
Eh, Badawa. To me kake shan shisha wajen?
Wurin zuwa na ne.
Kina makaranta?
Eh.
Wace makaranta?
Ina Federal University Dutse.
To dama kikan zo ne lokaci zuwa lokaci nan ko ƙwaya?
Ina ɗan kawo ziyara.
Kin yi nadama?
Eh, na yi nadama.
Ya sunan malama?
Maryam Umar.
Banda suna, banda suna.
Maryam daga ina?
Daga Hadejia Road.
Eh?
Hadejia Road.
Amma asali ke 'yar Kano ce?
A'a.
'Yar ina ce?
Hadeja.
To ya ina yanzu Hizba suka same ki aka
A Green Park. Green Park.
Me kike a can?
Mun je siyan abu.
Ke da waye?
Ni da mai Bolt.
Ke da mai Bolt?
Mm.
Yanzu iyayenki sun san kina nan Hizba?
Na musu waya.
To za su zo kenan?
Insha Allah.
Ina shi mai Bolt ɗin?
Ya tafi.
Ya sunan malama?
Rukayya Umar.
Daga ina?
Na'ibawa.
To me ya faru da ke?
Ni da wannan ƙawarta Maryam mun je nan siyan nama, aka kama mu a mota mai bal.
Ina ne ku je siyan nama?
Bakin Green Park.
Dama kuna zuwa can siyan nama ne?
Eh, ina zuwa in siya.
To yanzu ke wani hali ke ciki?
Na yi da na sani. Kama nan da aka yi, ina neman gwamnati ta yi min afuwa.
Iyayenki sun san kina nan wajen?
Ina kira su.
Me suka ce?
Suka ce Allah ya shirya, za su zo.
Dama kina zuwa wajen ne?
Ba na zuwa wallahi.
Shawarma da meat pie da donut.
A ina ne?
A nan Banana Kawosh.
Ke jarinki ne ko kuma wasu suke riƙe?
Jari na ne, ni nake yi.
To me yasa aka kama ki?
A gurin sana'ar mu ne suka zo suka kama mu, suka ce mu taho mana.
Amma kin yi wani laifi ne ko?
Mun gaya musu mu ma'aikata ne, har shaida ma mun nunnuna, amma haka suka ɗauko mu suka ce sai mun zo nan wai a tantance.
To yanzu an gama tantance ku?
A sun tantance mana.
Tun yaushe kike nan?
A jiya ne aka kama da daddare.
To kin yi nadama ko kuwa?
Nadama akan neman halak ɗina? Sana'a nake, kuma gaskiya bana ji hakan zai sa in fasa.
Za ki ci gaba da sana'a ki?
Kwarai kuwa.
To malama,
Akwai ɗan haɗari ne?
A ina aka same ki?
An same ni ne a Hotoro.
A ina?
A Hotoro.
Hotoro ina?
Hotoro mun fito ne za mu siya abinci. Shine aka kama mu.
Abincin me kuka fito siya?
Da daddare ne muka fito siyan abinci.
A ina
A nan Hotoron ne.
Ya sunan wajen?
Nan kan titin dai Ahmadu Bello Way, wurin La Sultana.
Ke amma ai wace unguwa ce?
Hotoro.
To me kika je yi La Sultana?
Ba can na je ba, abinci muka je siya wurin. Ko shiga ba mu ba, muna cikin mota ma suka zo suka fito da mu, suka ce mu tafi.
Kamar ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 10 ne.
Na dare?
Eh.
Kuma ba joint ba ne?
Ba joint ba ne. Su ma sun sani.
Yanzu ina iyayenki?
Suna nan, mun ma yi waya da su, za su zo yanzu.
Kina makaranta ne?
Kina karatu?
Mm.
A wace makaranta ke?
Ya mutu. School of School of Health.
Eh? School of
To Allah ya ba da sa'a. A ina aka same ki?
Tare muke da ita.
Eh, ya sunan inda aka same ki?
Kan titin, ya ma sunan, Ahmadu Bello Way, mun je siyan abinci.
Wani irin abinci?
Abincin ci. Muna cikin mota ne, mun kira mai Bolt, muna cikin mota kawai sai muka ga muna cikin mota sai muka ga an zo an buɗe mota. Mu mun ɗauka ma irin 'yan kwacen wayan nan ne. Kawai sai muka ga an buɗe mota aka ce mu fito. Sai muka ga motoci, sai muka tsorata, ashe wai 'yan Hisba ne. Shine suka ce wai mu shiga, shine kawai muka shiga ba gardama.
To yanzu ke me yake so a miki?
To kaga mu student ne, ka gani ba wai a wani waje aka kama mu ko kuma har ID card mun nuna musu da komai da komai.
Ke ɗaliba wace makaranta ce?
Federal College of Agri.
Ina ne garinku?
Gombe.
Yanzu a ina yake da zama?
Hotoro.
To yanzu me yake so a miki?
Mu dai a duba mutum daga ba a wani wajen aka same mu ba, a cikin mota ne, kuma su kansu sun sani. Sun ce kawai ƙarfe 10 da muka wuce ne muka fito suka kama mu, shine dalili, amma ba a joint suka kama mu ko wani guri ko wani abu ba. Kawai dai mun yi parking ne mu tsaya, kawai sai suka zo suka wannan.
A ina aka same ki?
A Banana. Banana.
Me kika je yi?
Sana'a nake yi a can.
Me yake sayawa?
Wani fulawa.
Jarinki ne ko kuma wani yake tayawa?
Jarin yayata ne.
To kawai kina sana'a sai aka zo aka kama?
Eh, mun tashi daga wurin sana'a, muna zaune ne za mu zo mu tafi gida, sai suka zo suka sha gaban mu. Ni ma sun tsorata ni. Sannan suka ce mana ai sun kama mu, mun wuce ƙarfe 10 muna a waje kuma a joint. Muka ce masa ai sana'a muke yi, kuma sun ga muna tattara kaya.
Yanzu me yake so a yi miki?
Mu ya so muke da Allah a taimaka a yi haƙuri a sake mu.
Eh, an same ni a gurin da nake aiki da mata biyu wanda nake ba su wajen kwanciya suna kwana a wajen.
A ina ne kake aiki?
A Zoo Road ne nake aiki.
Zoo Road ina?
Zoo Road, Sabuwar Plaza.
Aikin me kake a
Tasha, ni security ne a wajen.
To su matan me haɗa ka da su?
Su matan dama ƙawayena ne yawancinsu. Sukan siyar da abinci da a wannan gurin, to sai ta kasance ma sun daina siyar da abincin sun koma siyar da kansu da kansu. Ka fahimta ne?
A ban gane ba.
Ai ba sai na buɗe ma batun da na fahimtar da kai a haka.
Ai yaran naka ne ya yi mun ƙarfi.
Duk wanda ya je zai gane gana. Ko da masu sauraron za su fahimta.
A gaskiya ni ban fahimta me kake nufi sun koma sayar da kansu.
Idan majority sun fahimta fa.
Ai ba a fahimta ba, gwari gwari.
An ma fahimta da izinin Allah.
Abin nufi su da an kama shi da mata biyu da ya ce yana ba su masaukai.
Tabbas.
A matsayin ka ne me kake ba su masauki?
Na faɗa maka. Shi yasa na faɗa ma haka. Ba rabawa nake yi ba. Ba ma su ne dai hakan ta faru a gare su har na ba su masauki.
To biyan ka suke yi koya?
Ba na buƙatar wani abu daga gare su.
Kai to me ribar ka?
Allah nake so ya karɓa, ya duba zuciyar tawa. Idan dan shi ne, shi ya fi kowa sanin zuciyata.
To yanzu misali kai aikin alheri kai kenan.
Ai babu bincike akan haka.
To yanzu kai kayan nadama ko yanzu kana kan?
Na yarda da nadama, ai musulmi ne ni. Hakan kuma ba zan kuma yin abin da ya saba da shari'a ba insha Allah.
Sunan malam?
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Aminu Tukuntawa.
A ina aka same ka?
A bakin ƙofar tashar gidan zu na je siyan ƙosai. Kawai sai ga 'yan Hizba haka kwamba ake cewa barayi barayi dross. Suka biyo ni, da zan gudu kuma kawai sai na tsaya. Aka caje ni, ba a ga komai ba, ba SB, ba illegal, ba komai. Suka ce in hau mota, ba diragin, na hau mota na biyo su muka tafi.
Kai ba kai komai ba kenan?
Ni ba in dai abin laifi ne, wai ko ɓangaren ko mace ko wani kayan shawo, ni ba wanda shi ba, kuma ba a ganin da wuta a tsaye da wannan.
Yanzu me kake fata?
Ni yanzu ina fatan ga baki ɗayan mu wanda muke wannan society da masu sha da 'yan matan, Ubangiji Allah ya kawo mana shirya, kuma muna buƙatar a taimaka a sassauta mana mu ma, dan Allah, ba dan halin mu ba.
Sunana Umar Halilu Salu.
A ina aka same ka?
An same ni a Kawo, amma da suka yi go suka ce akwai mata, muka ce ba mata, shine muka ce musu ga nan su shiga. Bayan kuma sun shiga, bayan kuma sun yi gahe, suka ga ba kowa a gidan, shine suka ce mana mu zo mu tafi.
Kawo ina aka same ka?
Kawo Sai Quarters.
Eh, me ake a Sai Quarters?
Wallahi kawai dai zuwa muka yi, abokina ne ya kira ni muka je.
Misali gida ne ko wajen saye da sayarwa ko wajen?
Gida ne.
Me ake a gidan?
Gidan gaskiya sun to da shisha, amma kuma ko ba ta mu bace.
Abin nufi gidan maza ne ko gidan mata ko gidan matan aure?
A gidan maza ne.
Yana da suna ne wajen?
A Kawo Jirga.
Me ake yi to a gidan?
A ni gaskiya ni zuwa muka yi, shine suka tambaye mu akwai mata, muka ce ba mata, muka buɗe musu suka shiga. To shine da suka yi ga suka tarar da ba mata a ciki.
Kai sana'a me kake?
Ni a harkar mai nake.
A ina?
A Hotoro.
Amma asali dan Kano ne?
Eh.
Wace unguwa?
Hoto wannan Kawo. A Kawo.
Yanzu me kake so a yi ma?
To ni yanzu ina so a yi mun rangwame.
Mubarak Umar.
Yawa, ina aka same ka?
An Serena Hotel.
Me ka je?
Na je ne lodging ne.
Kai dan wace unguwa ne?
Dan Katsina.
Ina a Katsina?
Filin something.
Me ka zo yi nan?
Student ne.
Na wace makaranta?
Saboda ina so na kare wannan sunan makarantar ne, amma akwai receipt ina da ke cikin jika.
Yanzu yaushe rabanka da makarantar?
A na zo clearance.
Ai, da a ina ka zauna sanda kake makarantar?
Ba su da wannan hostel.
Lokacin da kake makarantar a ina ka zauna?
A'a, a wannan nake a Niger. Saboda crisis inda ake samu aka ce mu zo nan mai clearance.
Wace makaranta ce?
Eh, ba zan iya faɗa sunan makarantar ba, amma akwai receipt yana a cikin jikata. 22.
To kai da waye kuka je shi wannan hotel?
Ni da abokina.
To da kuka je me ya faru da ku?
Eh, mun yi azumi ne, ya fita ya je ya so mana gurasa a waje. To kafin ya dawo ya bar ɗakin a buɗe. Ina ciki na shirya zan yi bacci. Ina kwance saman gado. To kawai sai aka zo aka banko ƙyauren, mutane suka shigo ciki. Sai aka haɗa da ni aka kama.
Kai me aka same ka da shi amma a ɗaki?
Ba abin da aka same shi, kawai dai an ci ƙuguna an taho da ni. Mun taho an sa ni mota an kawo nan. Dan clearance ma nake so in je yau school, mafarin zuwa na kenan jiya.
Wace school ɗin kake so ka je yau ɗin?
Eh, na ce ma sai dai mu je a diba receipt da sunan makaranta saboda.
Amma shekara nawa kai a makarantar?
Shekara 5.
Ba ka ganin za a yi mamaki a ce shekara 5 kana makaranta amma ka manta sunanta?
A ba wai na manta sunanta ba, kawai dai ba zan iya faɗa sunan makarantar ne saboda ina so na kare darajar makarantar.
To yanzu me kake so?
Ai to ina buƙatar adalci ne a sake ni na tafi na ci gaba da clearance, daman shi ya kawo ni. Daman na zo ne ban san kowa ba, shi ya sa na kama wannan, muka kama hotel ne da abokina.
A ina aka kama ki?
A Daidaita Sahu.
A wace unguwa?
Wajen area na dawo daga Hotoro, sai na tsaya a nan wajen bakin Ni'ima zan karɓa ruwa, sai kawai aka janyo ni ana.
A ina kike?
Ni 'yar Sheka ce.
Ina a Sheka?
Babana, don Allah ka bari, ya ce ban.
Misali daga Sheka me kai ki Sarina? Suleiman Kirista.
Ba cikin Sarina na je ba.
Ina kika je to?
Na je karɓar ruwa a wannan shagon na wajen Sarina, sai na ji ana Allahu Akubar, ku shiga, ku shiga.
Eh, wai abin mamaki shine
Kuma na dawo daga Hotoro. Yauwa.
Hotoro me ya haɗa ta da hanyar Sarina? In dai Sheka za ki wuce.
Ka gane, a'a, hanya ne mana.
Idan ka taho ta Badawa can cikin Hotoro wajen me suna wannan gudun?
Yanzu dai da kika taho daga Badawa an rasa inda za a samu ruwa sai da kika zo daidai wannan waje.
A'a, sai da na zo dai sai tungurin ka san shi abu in zai faru da kai sai ya faru da kai, ko ba haka bane ba? Ba wanda ya fi ƙarfin ƙaddara.
To ke me kika ji ya faru a lokacin?
Wajen misalin ƙarfe 9 saura abin ya faru.
Amma ainihin me kika je ita Hotoro?
Hotoro? Na ɗan je gidan ƙawaye ƙawata.
Amma iyayenki suna da rai?
Iyayena suna raye.
Sun san kina zuwa dama gidan ƙawayenki Hotoro?
Eh, ka san dai sun haife mu ba su haifi halin mu ba, sai dai Allah Ubangiji ya shirya mu ya ƙara shirya mu.
Su ƙawayen naki amma?
Ba a san ransu ba.
Eh, su ƙawayen a ina ku haɗu da su?
Ƙawata ce, ba fa ƙawaye ba ne, ƙawa ce guda ɗaya.
Eh, a ina ku haɗu da ita asalin haɗuwar ku?
Ok, ƙawata ce da haka tun ta makaranta.
Wace makaranta kika je?
Sheka Secondary School.
Daga nan baki samu kin ɗora ba?
Ban samu na ɗora ba.
Yanzu me yake yi a rayuwarki?
Ina ɗinki.
To jiya ɗinkin ne bai samu ba ko me ya faru?
Brigade.
Brigade. To amma a ina Hizba suka same ki?
Na je siyan kifi gurin Mark suka kama ni, yata ta zo ɗauka na.
Ina ne wajen siyan kifi?
Gefen Sarina, cikin Sarina, amma kuma ba ɓangaren pool ɗin ba.
To baki sayi kifin ba ko kin saya?
Na ba da kuɗin kuma ba mu karɓa ba, yayata ta zo ɗauka na mu yi saurin mu tafi gida, ta tashi daga shago kuma sai suka tafi da mu, ni da yayata.
Yanzu ina yayar taki?
Tana ciki.
To yanzu ke ki dama kina zuwa siyan kifin ne?
Ban taɓa zuwa ba, wata ce ta ban labari har gida a gaban su muka fito da ita, aka ce min kan na daɗe, na ce to daman shagon a kusa da wajen ne, ba nisa shagon mu, sai na ce dan Allah bari na je na siyo kifi na dawo, kafin nan ta rufe shago sai ta biyo mu tafi. Shi ne ta biyo, kafin to mu fito ma an mun zo bakin gate kuma suka sa mana duka, muka ce musu mu ba ma ciki, ban ma taɓa shigowa mu bayo ba.
To yanzu a gida an san kuna nan?
Sun karɓi wayata, sun fasa min shi, yana hannunsu. Wayan yayata kuma sabuwa ce kuma bata san inda take ba, duk guje-gujen da ke komai kowa ya zubar da shi.
Me kuke so a yi muku yanzu ga ku a hannun Hizba?
To ai ni ban ma taɓa ganin 'yan Hizba ba ma ni in ba yau ba, in ba jiyan ba.
Kuma kina Kano?
Ni ba 'yar Kano ba ce.
'Yar ina ce?
Ni 'yar Lagos ce. Karatu ne ya dawo da ni nan.
Daga ina kika zo?
Daga Sarina.
Ai amma ina ce unguwarku?
Kurna Babban Layi.
To me kai ki Sarina?
Ni turaruka nake siyarwa, to shine sai ake gaya mu a wurin an buɗe sabon joint kuma da mutane sosai ana ciniki. Za a yi ciniki sosai idan na wannan kuma, to sai nake kaiwa kuma ana siya. Shine to jiya kuma sai ma'aikata suka zo sai suka kama mu.
To me ya faru a jiya?
A jiya ni na fito ne zan karɓa kuɗin turare na da turaruka na gabaki ɗaya a ciki da komai na, waya na ma na karɓa a caji, na ba mai kifi ya jona min caji. Kawai sai ma'aikata suka kama ni. Kaya na ma yana can.
Yanzu a gidanku an san kina Hizba?
Ba a sani ba.
To yanzu me yake fata ita hukumar Hizba ta miki?
To yallaɓai, mu ko gidanmu ba mu sanar ba tunda ba waya a hannun mu, balle mu faɗa iyayen mu halin da muke ciki.
Amma tunda kina zuwa saye da sayarwa a wannan waje, ya yanayin wajen yake?
Yallaɓai, wuri ne da ya tara mutane kala-kala kuma kowa da irin rayuwar da yake yi. Ni dai tsakani da Allah kullum ina zuwa in kai turare na, kuma ba ma iya nan ba, ina sai da turaruka guri-guri haka.
Me shi wajen me ake yi wai?
Shi wurin joint ne aka buɗe, na gaya maka, pool, swimming pool ne haka da joint haka, ana sai da abubuwa, kifi, shawarma, sandwich da waye haka da chips da kwai da waye da.
Yanzu me yake so to a miki?
To yallaɓai, mu so muke mu tafi gidan iyayenmu.
Daga Hotoro.
Ina a Hotoro?
Wajen Tsamiyan Boka.
To a ina aka same ki amma?
Eh, Ni na san daga Hotoro na je gidan wannan yar uwata da tashi din mai sai da fara da sauransu. So ta dan ji ciwo a kafa, take ce min to sai ba zo mu tafi tare. Da na je gidansu ziyara, a gidansu zan kwana. Ita ce min tana sai da fara da sauran, ce to mu tafi tare. Tunda sai in taya kirki tunda kin ji ciwo a kafan ki. Tace to shikenan mu tafi. Sai na bi ta muka tafi tare. Ranar jiya din zuwa na farko kenan wajen na ba na fita ni gaskiya. Shine muka je na raka ta. Mun gama sai da ma, an gama sai da ma kasuwa ma da wuri ƙarfe 8. To kuɗi ne ba a haɗa ba da wuri. Shine muka yi wannan delay din, aka shine aka zo aka tattare mu a wajen nan. Iya wannan abun kaɗai na sani.
Amma ke dama kin taɓa zuwa wajen?
Wallahi ban taɓa zuwa wajen ba.
Kin ce a gidan kawai zaki kwana. A ina ne ke ainihin unguwarku?
Ni ainihin unguwar mu Hotoro ne.
Iyayenki yan a Kano kuke?
Eh. Gidansu gidan ƙawatawa na je.
A gida kenan an san kin tafi gidan ƙawa zaki kwana?
Eh, zan kwana ba.
To ke me yake sayarwa?
A'a, ni kawai na raka ta ne, so da me yasa ni ban cika fita ba. Kawai na ga ta ce min ta ƙone ne da ruwan da mai da take soya abu, shine ce to bari in zo in duba ta ko ba haka ba ne ba, shine na je gidan nasu.
Amma ke da kika je gun da ake sayar da gullisuwa, me da me kika gani?
Ni na ga dai ana dai shaye shaye, ana shan shisha da sauransu, amma ni ina gefen gaban da ta ajiye gullisuwa, ta kuma tana tafiya tana dan sadaka, tana mimmiƙa mutane in za su siya. Iya wannan abin na sani kawai.
Amma ke ya kika ga wajen, wajen yayi miki ko kuma bai yi ba?
Ni har ga Allah so ban taba zuwa irin wannan wajen, ni wajen bai mun ba har ga Allah. Dan ko da muka je na ce a wajen nake ce mata ni gaskiya ba zan ƙara da wajen nan ba inda haka wajen yake. So musamman cika fita ba, rai da rai ina gida.
To yanzu me yake so a miki?
A ni dai a taimaka ni, a taimaka min tunda ban san abin da yake faruwa kuma ban san da tsarin Kano yake ba, shi yasa dan Allah da Annabi kawai ban san ma me zan ce.
San ya tsarin Kano yake ba, ke yar ina ce?
Ni haifaffen 'yan Lagos ce. To ban san yadda tsarin garin nan yake ba gaskiya. Na zo ne waje yar uwata antina, ko ba haka ba? To ban san yadda abin yake, ni kuma na rakota ne na tunanin ko all the same ne a can wajen, shi yasa.
Ita kuma antin take a Hotoro take?
Eh.
Daga Sarina.
Ke Kano ce?
Yar Kano ce.
Ina a Kano?
Kofar Dawanau.
To me kake Sarina?
Na je siyan kifi ne, an ce ana sai da kifi a Sarina, na je siyan kifi, shiga na kenan suka zo.
Ke wa ya faɗa miki ana sai da kifi?
Ƙawaye na da suke zuwa joint ɗin.
Ke yanzu tun daga Dawanau kika to har Sarina domin siyan?
Kofar Dawanau. Eh.
To kin samu kifin?
Ina maganan kifi, muna shiga aka zo aka kama kani. Ban saya ba.
Dama kina zuwa irin wuraren da ake sai da kifin ne ko kuwa?
A'a, ba na zuwa wallahi. Kawai dai ina son kifin ne aka ce ana yi a Sarina, an buɗe sabon joint. Shine na je zan saya.
Yanzu me yake fata a miki?
Na'am?
Me yake fatan a miki yanzu?
Fata abin da ya dace na hukunci a yi min shine kawai.
Wani laifi ke ganin kin yi?
Ni laifi ba wani laifin da ne in ban da wannan na zuwan da na yi. Tun da kwana zo aka kama ni ina cikin masu laifi.
Ƙarfe nawa ne kika je?
Lokacin 8 ne.
To a gida an san kin tafi can?
An sani.
Yanzu kin sanar da gida?
Ban sanar ba saboda ba waya a hannun mu, an amsa tun jiya.
Yanzu me yake fata a miki?
Hukunci daidai da laifina.
'Yan Kaba.
To a ina aka same ki?
Sarina.
Me kika je yi?
Joint ɗin gurin na je.
'Yan Kaba ɗin gidanku ne ko kuma?
Eh, gidan kakannina ne.
Ke asali 'yar ina ce to?
'Yar Katsina.
Ina a Katsina?
Malumfashi.
To kin dawo Kano yanda zama ko kuwa?
Eh, daman ta asali a can, a nan nake da zama.
To me yake zuwa yi shi nan Sarina ɗin?
Kawai zuwa na yi.
Ke da wa kuke zuwa?
Ni da ƙawata ce.
To me ake a can?
Kawai zuwa ake a sha shisha da haka lemuka shi kenan.
Ke ma kina sha kenan?
A'a, ni ba na sha.
To kallo ke zuwa yi ko?
Kawai zuwa nake yi ba, amma ba abin da nake sha ne.
Shine kin san kika ce kawai sai kika kin samu a duhu, me ake zuwa yi ke a can?
Ni kawai zuwa nake yi in sha lemo haka, amma ni ba na shan shisha.
Ko da yaushe kike zuwa ko kuwa?
A'a, ni ban taɓa zuwa ba ma sai yau.
To me ya faru?
Muna zaune ne sai aka ce mana ga motar Hisba nan, sai aka sa mu a mota. Shikenan kawai.
Ke kawai zuwa kike ki sha lemu?
Ba na shan shisha.
Ba a samun lemu ɗin a 'Yan Kaba?
Ana samu.
To me yasa sai na can?
Kawai dai ka san abu aka ce tsautsayi.
To Allah ya kiyaye gaba. Yanzu me yake so a miki?
Ni yanzu kawai a yi haƙuri a barni in tafi gida.
Za ki sake zuwa to?
Ba zan ƙara zuwa ba insha Allahu.
Ina zuwa Sarina ina sayar da gullisuwa da fara, daga nan na fito zan taho gida. Dan abin da ya sa ma da bara a zo a same ni ba, ƙarfe 8 nake tafiya gida. To wanda za su bani ɗan kuɗaɗe na ne ba su bani ba. Shi yasa ina ƙoƙarin haɗa kuɗi, na gama karɓan kuɗi na zan fito sai aka ce 'yan Hisba sun shigo, sai aka ce mu shiga mota.
Ke amma a ina kike?
'Yar Kano ce.
Wace unguwa?
A Gaida.
Da Gaida kike yin gullisuwa kina sayarwa a can?
Eh, daga Gaida nake sai in kawo can in sayar.
Yanzu iyayenki suna ina?
Suna gida.
Nan gaida. Sun san kuma kina kai gullisuwa can?
An sani a gidanmu ina kaiwa.
Ita ce babbar sana'ar da yake yi.
Ita ce sana'ar da nake yi. Kuma kullum tafiya gida nake, ba wai wani wurin nake zuwa ba.
Amma wani zai ce babu inda ake sai da gullisuwa duk gaba da gaida har sai kin je can yin Sarina.
Saboda joint ne, har ga Allah, in dai zaka je wurin da zaka yi sana'a kuma a siya, shi yasa nake kaiwa wurin.
Yanzu me yake so a yi miki gaki a Hisba?
So nake dai a taimaka min in samu in koma gidanmu.
Daga Katsina na zo.
Kika zo ina?
Na zo Kano.
Me kika zo yi Kano?
Biki.
A ina ake bikin?
A wannan Kurna Ballayi.
To amma a ina aka same ki yanzu aka ki nan?
Ban san sunan wurin ba, Sarina ko ina. Nan.
To me kika je yi?
A'a, ni masauki ne, babu inda zan sauka, nan na sauka. Ni wasu suka ja mun. Ina zaune wata ta dinga buɗe ƙwanƙwasa min ƙofa in taimaka in buɗe mata don Allah. Na ce lafiya, ta ce da Allah ɗan buɗe ma. Ina buɗe mutane suka shigo da yawa. Mafari kenan sai aka tafi da ni.
A ina kike a Katsina?
A Kwaɗo.
To yanzu me yake fata a miki?
Ni dai a man adalci, zan iya rantsuwa da Allah, wallahi babu abin da ya kai ni. Wallahi yanzu haka in zaka taɓa jikina zazzaɓi nake yi, wallahi tallahi.
Amma misali a can Sarinan ɗaki kika kama kenan, kina da shaida komai kama ɗaki kai domin ki sauka saboda.
A'a, nisa ne aka kama mun tun kafin in zo, ba ni na kama ba saboda bana da kuɗi.
Wane ne ya kama miki?
Kuɗin mota ne, wani ne ɗan uwana.
Shi a Kano yake?
Eh, a Kano yake.
Ba shi da gida?
Ba shi da gida, irin sana'a ta kawo shi ne, yana da uban gida yana sana'a a ƙasan shi.
Shi yanzu ya san kina can Sarinan tun yaushe?
Bai sani ba, ya san na zo Sarina jiya jiya na je fa, jiya jiyan nan na zo.
Misali shi da ya kama miki bai ƙara bibiya ya ji wani hali yake ciki ba?
Ko waya ba mi ba, saboda da na zo ina zuwa ya ce ga ɗakin nan, ya bani a kuɗin abinci, ban ma kai da ko cin abincin ba har yanzu a cikin cikina.
To yanzu ya labarin shi bikin?
Biki to ni yanzu ya zan ce, ban san wani hali ake ciki ba, ni hali na kawai Ubangiji Allah ya taimake ni, ni dai a hidda ni daga nan wurin.
Bikin wane ne kika zo?
Bikin wata yarinya ne ƙawata.
Yanzu a gidanku aka baki?
Tare muka yi karatu. Eh, in yanzu aka kira mahaifiyata za ta tabbatar maka da cewa na zo wurin biki ne, ba ƙarya ne ba.
To su 'yan gidan bikin har yanzu ba su neme ki ba?
Ba wanda ya neme ni. Wayoyina an ƙwace, an kashe, ba a bari na kira kowa ba. Ko ruwa yanzu ƙishirwa nake ji, ina son in sha ruwa amma bana da kuɗi kuma an riƙe min wayana. Ina buƙatar magani in sha. Kowa in ka kira shi ba zai saurare ka ba. Ni ban taɓa irin wannan abun ba tun da nake, ba a taɓa kama ni ba.
Amma a can Katsina me yake yi?
Ni a Katsina babu abin da nake, ina a gidanmu. Ni ba rashin ji ya kawo ni garin nan ba.
A Sarina.
Me kika je?
Na je yawo.
Ki amma a ina ki?
Ni 'yar Jos ce.
Me kika zo yi Kano?
Kawai na biyo ƙawata ce.
Dama kin taɓa zuwa Kano ko wannan ne karon farko?
Ban taɓa zuwa ba.
To tun yaushe ne kika zo?
Yau kwana na 3.
To da kika zo a wurin ina kuka sauka?
Muna tare da ita ne a gidan sistanta, sai jiya muka zo Sarina.
Ina ne gidan 'yar uwar tata?
Wani anguwa ne ta can.
To me ake yi a inda kuka je ɗin?
Shaye-shaye ake yi.
Me da me ake sha?
Ana shan shisha ne.
To ku kuna da ɗaki ne a wajen?
A'a, kawai mun je ne mu koma gidan sistanta.
Kuma kuna yin shaye-shaye ne?
A'a, ba na shan komai.
Amma ke da kika je ya kika ga wajen?
Gaskiya gurin sai a hankali.
Menene a wajen? Menene sai a hankali?
Shaye-shaye ake yi.
Ke kuma baki shaye-shayen ba amma kin tabbata ana yi?
Kawai na je ne amma ba na shaye-shayen komai.
Ita kawai taki tana yin shaye-shayen?
A'a.
Dama tana zuwa wajen ne ko ita ma wannan ne kan?
Ba ta zuwa.
Yanzu ita tana ina?
Ban san ina take ba, an kama ta ba a kama ta ba ban sani ba, amma tabbas ita ma tana hotel ɗin.
Yanzu ke a ina 'yan uwanki suke a Jos?
A unguwar Rimi.
To yanzu sun san kina nan?
Sun san na zo nan.
To yanzu me yake fatan a miki?
Ina fatan a taya ni da addu'a.
A ina aka same ki?
A Lamiɗo Suleiman Kiristan.
Ina a Suleiman Kiristan?
Daidai gurin mai sai da kifin nan.
Me sai da kifi na ina?
Na kusa da Ni'ima.
Amma ke a ina yake?
Ni ina ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
To me kika zo yi nan?
Na zo biki ne, sai na je siyan kifin.
Ina ne kuka zo bikin?
Dakata.
To daga Dakata dama kin san wajen kifin ne ko kuma jiya ne kawai?
Eh, na sani.
Dama kina zuwa lokaci zuwa lokaci?
Eh, ina zuwa gaskiya, in dai na zo ina zuwa na siya.
To kin sai kifin?
A'a, kafin na siya na gansu sun taho, kawai sai aka ɗauke ni aka sani a mota.
Ke da waye kuka je siyan kifin?
Ni kaɗai ce.
To amma ke baki je ɗaya daga cikin wuraren da ake ganin na baɗala ba ne?
A'a, ai akan titi ne, kuma na ga mutane suna tsayawa suna siya.
Ke da waye kuka zo bikin daga Ɗanbatta?
Ni da 'yan uwanmu.
To su yan uwan naki suna ina?
Suna can gidan.
Ƙarfe nawa ne kika je siyan kifin?
Kamar ƙarfe 9:30.
Su a Dakatan sun san cewa kin tafi siyo kifi?
Eh.
To yanzu sun san kina Hizba?
A'a, sun sani dai.
Sun san me?
Eh.
To yanzu ke me yake so a miki?
A mun afuwa, tunda ba a taɓa kama ni ba kuma ban taɓa zuwa irin wayannan guraren ba, tsautsayi ne yasa aka kama ni a nan ɗin.
Kar a ce kin yi magana biyu, ɗazu kin ce dama kina zuwa siyan kifi.
A tsautsayi ne mana.
Shi ma sayan kifi.
A tsautsayi ne mana yasa aka kama ni.
Abin nufi shine kin ce kina neman afuwa. Wani laifi kike ganin kin yi?
A'a. Na yi laifi, ban sani ba kan titin akwai guraren da bai kamata a je ba, na je. To an kama ni a nan.
Sunana Bashir Muhammad Shehu, manajan Sarina Suite and Apartment.
To akwai labarai da ake ta yaɗawa cewa jiya 'yan Hizba sun kasa mamaye wannan wuri, an yi wasu abubuwa marasa daɗi. Mene ne ya faru?
Eh, a gaskiya ne 'yan Hizba sun shigo, amma ina so in yi bayani ko kuma in fahimtar da mutane ba gurinmu suka zo ba. Abin da yake akwai ɓangaren pool side, muna da ɓangaren pool side daga baya wanda muka ba da shi haya leasing, muka ba wani haya wanda ake kira Macd. Mun ba shi haya ne domin ya rinka yin su snacks, meat pie, shawarma da shauransu. To an ba shi haya yanzu ya kai kusan wata ɗaya, dama wata 3 muka ba shi. Shi kuma da ya zo, maimakon ya tsaya akan wannan, sai ya shigo sai ya rinka saka da shisha. Ya zamanto cewa ana tara wasu ɓata gari, ana yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Wanda Hizba sun zo sun yi mana magana, sun zo ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun turo sun yi bayanin, sun ɗauki bayanin sirri yadda gurin yake cewa abin da ake ba daidai ba ne, bai dace ba. To daga ƙarshe dai jiya Allah cikin ikonsa suka zo gurin, suka kakkama mutane a gurin. To a gurin kama mutanen sai wasu suka yi gudu suka shiga waɗannan ƙananan ɗakunan da ke kusa da wannan gurin. Da suka shiga ɗakunan su kuma sai suka fasa ƙofar, suka farfasa talabishin ɗin da ke ciki, suka kama mutanen da suke ciki. To a cikin waɗanda aka kama akwai waɗanda abubuwansa suka ce ko sun ɓata ne da wasu kayayyaki nasu kamar su wayoyi da shauransu. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru.
Su ɗakunan naku ne, ba wanda kuka ba shi wancan haya
Eh, ba wanda muka ba wancan haya ba ne.
Kuma Eh, ana amfani da su, akwai mutane a ciki?
ɗakuna namu ne. Ana amfani da su, akwai mutane a ciki.
Waɗanda aka zo kama ne suka tsere suka shiga.
Suka tsere sai suka je suka fada cikin wannan guri.
Yanzu ku akwai ɓarna da aka yi muku kenan?
Akwai ɓanna ƙwarai da gaske, an yi ɓanna kusan ɗakuna wajen guda 10 duk an fasa ƙofofin gaba ɗaya, an fasa talabishin ɗin da ke ciki, an fasa duk wasu abubuwa da ke ciki wanda za mu iya zuwa mu nuna muku duk wani abu da aka yi a nan gurin.
To ina makomar su waɗanda suka kama wannan ɗaki a hannunku?
Eh, mun sami sulhu a tare da su, mun zauna a cikin su a jiyan akwai waɗanda muka samu muka ba wa ɗakuna. To sai dai akwai waɗanda suke da ƙorafe-ƙorafe akan cewa akwai wayoyinsu, wasu sun ce akwai laptop ɗinsu, wasu sun ce akwai wasu abubuwa da aka kwashe musu, wanda muna nan muna yin rubutu, za mu yi rubutu sai mu je mu gabatar da abubuwan da yake babu domin mu shawo kan ko kuma mu ba waɗannan guest ɗin mu bakin mu haƙuri a kai.
Akwai wata da muka gani a hukumar Hizba ta ce ita ma daga Katsina ta zo nan aka ba ta ɗaki take zaune. Tana ciki ta ji ana kwankwasa mata ƙofa aka shigo, yanzu haka yan uwanta ba san ya take ciki ko kuna da bayani akan wannan?
Eh, ba mu da wannan bayani gaskiya. Yanzu ne nake ji ba mu da wannan bayani.
To yanzu tsakaninku da hukumar Hizba ba?
Eh, a tsakaninmu da hukumar Hizba ai muna da kyakkyawan haɗin kai tare da su, da hukumar Hizba da kuma duk wata hukuma da take jihar Kano wacce za ta ba da zaman lafiya 100% muna tare da ita.
To shi wannan mutum da kuka ba hayar Wani ɓangare na wajen da yake mallakin ku ne aka samu wannan abu.
Na.
Me matsayin ku akai?
A gaskiya matsayin mu akai, mu ba ma goyon bayan abubuwan da yake ciki. Contract ɗin da ke tsakaninmu da shi ya zama wajibi ne mu dakatar da shi. Ya zama wajibi ne mu tsaye da wannan contract ɗin, saboda ba za mu yadda wani abu na wani mutum ɗaya ya zo ya ɓata mana guri ba, tunda guri ne na sana'a. Kaga ya zamanto ya shigo, saboda wuri ne wanda kamfani ne, muna da namu tsarin. To shi tunda kaga ba zai iya yin tsarin yadda muke so ba, kuma ya zamanto cewa abin ya zama ma yan uwa ko kuma mutane gaba ɗaya barazana, to kaga abu dai wanda ba za mu iya ɗauka ba. Dole ne sai mun tsaya, mun tsaye da matsaya, mun san menene yake akwai, ko abin a gyara ko kuma a dakatar da wannan relationship ɗin da ke tsakanin mu da su.
Wato daga ƙarshe za mu so mu san menene matsayin ku kan al'amarin da ya faru. Misali, akwai wani kara da za ku yi ɗauka ko sakamakon barnar da aka yi muku da dukiya da sauran?
Eh, a gaskiya ba wani wannan abin da muke dai da koke a kai. Mu kamar yadda muke a 'yan kasuwa kuma individual 'yan jihar Kano, mu 100% muna ba wa gwamnati haɗin kai, muna ba wa gwamnati da kuma hukumomi gaba ɗaya haɗin kai. Duk wani haɗin kai da ake nema muna bata. Amma mu abin da aka yi ne na shiga wannan ɗaki wanda baƙinmu suka nuna cewa, ko kuma ce waɗanda suke ciki suka nuna sun yi asara, kaga dole ne sai an ba su haƙƙinsu waɗannan. Saboda haka muna kan bincike akan wannan, sai mun gama yin rubutu da lauyoyinmu za mu fito da matsayinmu akan wannan. Wannan shi ne abin da yake.
Suna da matsayi.
Dr. Mujahid Aminuddin, DCG Hizba, Kano State.
Na'am, to ga sumame da hukumar Hizba ta kaddamar a jiya, wai me makasudin wannan sumame?
إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai buwa ya ga misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga fayin halitta, farin jakada, manzon tsira annabi masoyin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da 'yan ɗakin sa da sahabban sa, mu kuma gaba ɗaya mu Allah ya bai mu da rahmarsa da lutufinsa da agajinsa, ya tarbiyyantar da yaran mu, ya gafarta zunuban mu, ya ji kan iyayen mu, kada ya gansa inda ya hane su, kada ya rasa sa inda ya umarce su. Bismillah, wannan abu ba ƙaramin murna ne ba, kuma ba ƙaramin jinjina zan yau da wannan gidan rediyo na Freedom ba, wanda nake faɗa a zango, insha Allah sai ya shiga aljanna, zai ga wani ƙatoton tafkeken gida. Wannan gida ya tambaya na mai, ashe aikin da kai wa Hizba ne Allah ya karɓa. Bismillah, idan ka je ka duba dukkan mu abin da ya sha muka zo duniyan nan, wannan bauta, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk abin da ka ɗauka za ka yi a duniya ba bautar Ubangiji ba, ka ɓata lokaci, ka yi budun biƙiyo. Sannan kuma idan ka je ka duba da zuwan mai girma gwamna, wanda shi ya sa hale mana wannan babban kwamanda na Hizba, shi ya ba da wannan umarni. In ka je ka duba Allah da kansa yake faɗa, alladheena in makkannahum fil ardi, wanda idan mun ba su jaragama a ban ƙasa, aqamu salata, su yi sallah su sa a yi ta, wa atau zakata, su ba da zakka sa a bayar, wa amaru bil ma'rufi, su sa a yi mai kyau. Idan ka je ka duba sati 3 da suka wuce mun yi al'amru bil ma'rufi, shine aka tsaya a Kano aka jajirce, aka ɗauko amarya da ango 3,600 aka auratar da su. Dama abin da ake so a musulunci, in ka ga yaro yana wasa da wuƙa, in ka karɓe ka bashi alawa, in ka ki bashi alawa sai ya ɗauko bindiga. To mu alhamdulillah da muka gan shi sai muka bashi alawa. Baɗalar da ake tayewa, rashin tarbiyyar da ake yayewa, ɓalɓalcewar tarbiyya ta yawa, rashin kamun kai yawa. Ba mu fara shiga mun fara operation ba sai da muka ce duk wanda ya kai manzalin aure, wanda abin da yana shi aure kayan yau, masifar da ake ciki, ta'azzarar rayuwa, mai girma gwamna ya sa hale a zuwa ya auren nan. Da haka ba wanda muka turewa, ba wanda muka ɓarawa, ba wanda muka je kan gune, sai da muka buɗe ƙofa kyakkyawa na mutane su shigo halumma ina na auren nan. Haka aka yi aure 3,600, wanda mai girma gwamna ya ce za a sake, za a sake. To da aka gama wannan sai fa aiki ya tashi. Ba abin da ya bani takaici yake bani haushi, yarinya ya kankanuwa 13, 14, 15, na ɗaya ba makaranta, ba karatu, ba sana'a, ba turanci, ba larabci, ba tarbiyya, ba ta ido, babu kunya, ga shaye-shaye, ga neman maza, ga neman mata. Waɗannan ba su ne bidiyoyin da aka dinka mana waɗannan wajaje. Yarinya ba ta kai ta kawo ba, duniyar ma ba ta san inda ta dosa ba, ba ta san ma me take a duniyar ba, a duniyar ba inda ta dafa. Wai a ce waɗannan su ne mustaqbal ɗinmu, waɗannan su ne future, ai sai muga yaƙi ya ci mu
Jiya mutane nawa ne kuka samu?
Jiya mun kama mutane wajen 64 wanda muka kama su waje daban-daban, tunda operation ɗin raba shi muka yi. In mun ɗauki na farko muka yi gabas, sai mun dire. In muka zo na yamma, sai mun dire. In mun zo na arewa, sai mun dire. Wanda muke kira da babban murya, duk wanda ya san wannan ce sana'arsa ta ɓata 'ya'yan mutane, ta ɓata tarbiyya, ta abin da bai dace da Kano ba. Kano gari ne na musulunci, gari ne na shari'a, gari ne na masoya annabi. Wallahi ban taɓa sani Kano gari ne na masoya ba, na waliyai, sai jiya da aka fita operation. Mutane suna kabbara, suna murna, suna annashuwa, suna son barka, suna Allah ya saka da alkhairi. Ashe abin kowa ya ishe shi, kowa abin da yake so ya za a gyara tarbiyyar nan.
Akwai bidiyo da ake yaɗawa musamman na shi wancan otal na Sarina da yake nuna cewa an fasa wasu ɗakuna da kayayyaki a ciki. Ana ta yaɗa cewa jami'an ku ne suka yi wannan.
Ai babu ta yadda za a yi jami'in wanda yake professional, wanda an koyar da shi yadda zai shiga, wanda bai shiga ba sai da warrant search, wanda bai shiga ba sai da aka haɗa kai da mu da DPO Badawa, wanda bai shiga ba sai da mai hotel ɗin da kansa ya sahale mana ya faɗi shine fa abin ya dame shi, ya yi kukan zuci, ya ce dan Allah a zo a kawo masa ɗauki, a kawo masa wannan taimako, wanda waje ne kawai ya bayar da a sai da kifi, a sai da nama, sai waje ya koma John, sai waje ya koma na ɓata tarbiyya. Mutanen nan ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 na dare fa suna nan. Dan Allah waɗannan matasa ina suke so su yi a duniya? Me suke so su aiwata a duniya? Wanda ci gaba suke so su aiwata a duniya? Babu ta yadda za a yi mu ci gaba idan muna da irin wannan matasa. Babu ta yadda za a yi mu samu wannan ƙalubalen ya kai inda ya kai.
Ina makomar su waɗanda kuka kama?
Ai shi alhamdulillahi, mu Hizba kullum ba ta da interest. Shi abin da Hizba aka sa ta, ta kama, ta bincike, ta miƙa alƙali. Kullum irin wannan dama Hizba ba ta shiga, ba aikin ta ba ne, ba huruminta ba ne. Huruminta kama, bincike, miƙa gaba. Alƙali shi ya san me ya dace da Da tuna an kai su kotu.
Yanzu kun kai su kotu kenan?
Ai dama ba abin da muke riƙewa. Shi yasa nake so na ja hankali a nan. Na ɗaya dai, Hizba ba ta karɓar kuɗi. Na biyu, ba ta karɓar kuɗin beli. Da haka duk wanda aka je aka haɗa baki da shi aka karɓar ma kuɗi, mu ba ma ci. So da mutane suna ta zuwa, kwamanda jara an buga masa waya ya fi so nawa, ni an buga min ya fi so nawa. Akwai wasu ɓata gari wanda wasu a cike suke, wasu a waje suke, wasu ma har gori suke so su bayar sun ba da gudunmawa. Muka ce gudunmawa ka bayar ne dan Allah, baka bayar ba ne dan idan ka yi laifi mu rafa maka. Yau Kano ɗin nan idan zaka zauna, wani cewa zai tashi ma daga Kano ya koma Osun. Nace Osun, Oyo, Ghana, gaba da Ghana ma duk je ka garin ka ne, amma dai a Kano baka da waje.
Akwai gwaji da muka ga kun yi wasu musamman ma'aya mata. Me kuka gano a wannan gwaje-gwaje da aka yi musu?
Ai Wato nake baka labari, daga auren nan da muka yi na zaurawa na gata, wallahi muka saka gane Bahaushe ba wanda yake zama da ka irinsa. Mutum yana zaune shekara 20, 30, 40, 50, wai bai ma san lafiyarsa ba. Kai ne da ka kama shi kake so ka duba mai lafiyarsa. Auren nan da aka yi, duk wanda ya samu tasgaro hepatitis B ne. Wani ma abin da ya faɗa ba dariyar da na yi, da aka kama mutum yana da hepatitis B, aka ce a ɗan tsaye da auren nan sai ya warke, gaya mana yake wai shawara ce ta kama shi. To wannan shawara a komai haka muke.
A cikin waɗanda kuka kamo jiya, kun yi musu gwaji. Akwai waɗanda aka samu da cutuka?
Ai shi nake gaya maka, dama ai cututtukan da ya sa ma mun ƙara daƙilewa a kace. Saboda duk gwajin nan idan ka yi, ai babban matsalar ma yarinya tana badala ba da san ma me take kwana ba, wa take kwana shi, me zai sa mata, me zai ba zai sa mata ba. Shishan nan da ka je, wannan hepatitis B ɗin nan pipe ne da ake sawa, shi sa kaga mun dage a kanta. Pipe ne da ake sawa. Shi kuma wannan hepatitis ɗin a saliva ake samu. Ka je wannan ya sha, ka cire, kai ma ka ɗauka. Da Allah wannan cutar kanka ko taimakon kanka yi. Wai mutum ma yana shan shisha, wai shi yake ma complain ka ana shan shisha. Wanda shishan nan maro ake sa mata ba, wiwi ake sa mata ba. Duk fa wannan baɗala ka ga yarinya ta ɗauki wai taba ma mai famfo. Ba abin da yake min takaici, wai ka ga wai mace, mu da muna yara ne ga mace da bal. Wata tsohuwa ce ta ga yara suna bal sun gaji, ta ce wai me ya faru? Aka ce wai bal ɗin nan guda da ake so a sa a waccan ranar. Ta ce kowa a bashi tasa. To wai yanzu wai mata wai ita ce bal, mace ba abin da ta sani sai bal. Yarinya ka ganta a unguwa ta fita zance, wallahi yanzu bai wa Allah ce.
Yanzu
Ƙarfe 4 fa yanzu yara sun tafi site, sun tafi club, sun tafi wajen masha ƙarfe 4 na yamma.
Waɗanne cutuka ne kuka gano a waɗanda aka
Ai ba cutukan da ba mu gano ba a wanda muka faɗa. Mun samu cutar nan ta kare kwarkwar jiki, mun samu cutar nan ta hepatitis, mun samu ciwon nan na sanyi. Wasu cutukan ma shiru kawai ake akan su tunda ba a zo wajen su ba. Likita ya sake masa bayani.
A ƙarshe me za ku faɗa wa musamman matasan nan da watakila suke zuwa irin waɗannan wurare?
Ai farko abin da zan fara godiya shine Freedom Radio da irin su gidajen rediyo da duk wani mai faɗa a gari a Kano, da haɗa ƙarfi da ƙarfe, all hands shall be on deck.
Daga nan da aka ce an tsaya, wai mutum ya ɗauka wannan abu aikin Hizba ne kawai, wallahi ya cuci kansa. Aikin gidan rediyo ne kaɗai, wallahi ya cuci kansa. Wannan abin da kuke jihadi ne kuma al'amru bil ma'ruf, wallahi Annabi sai ya farin ciki da ku. Matasan nan, dan Allah su koma makaranta. Yarinya waya ta aka kawo min ita, wayar ta idan ka je ka duba wayan nan 230,000, namiji ne sai ta. Yarinya ya kankanuwa a secondary school aka siya mata waya iPhone. In ka je ka duba, uwarta ba ta sani ba, ubanta ba ta sani ba, danginta ba ta sani ba, amma tana da wayan nan tana ɗaukan tana kafafa da ita. Shi sha duk wani matashi ya mai da rayuwarsa mai albarka. Kai abin da Annabi zai alfahari da karanta shi alkiyama, kai abin da Annabi zai alfahari da karanta shi alkiyama, kai abin da Annabi zai alfahari da karanta shi alkiyama.